Sadaqallahu alazim. Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
الله أكبر. نعم شيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin yardan Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, a yau 4 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan March a 2025. A yau a wannan babban masallaci na zawiyar maulanmu Sheikh Ado Musa radiyallahu ta'ala anhu, za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma tare da fassarawa a daidai fahimtar mu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau ma muna tare da gwani Malam Yusuf, wanda ɗaya daga cikin shahararrun makaranta Alkur'ani mai girma, wanda ya fice ya ci kara na musabaka a garin Gusau kenan. Za mu ce an ce Gusau shine Zamfara kenan. Kuma alhamdulillah ya kasa ma ya samu tagomashi ta biyu. To yau shi zai ci gaba da ja mana karatun Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki ƙarƙashin kissan nan na Sayyidatuna Maryam alaihassalam. Za mu fara da ayoyi guda biyu. Na'am, kullama dakhala alaiha Zakariya mihrab. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ubangiji madaukakin sarki ya yi mana bayani kamar yadda jiya mun ɗauki jawabi mai faɗin gaske. Muna cikin kissan nan na Sayyidatuna Hannatu binti Faquda, wanda ita ce mahaifiya ga Sayyidatuna Maryam alaihassalam. Ita kuma Sayyidatuna Maryam ita ce mahaifiya ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kissa ya gangaro da mu har yanda muka ji yanda aka haifi ita Sayyidatuna Maryam da yanda aka raine ta a wajen wato annabin Allah Annabi Zakariya alaihi salam. Duka wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, al'amari ne wanda Allah da kansa ya tsara domin ya isar da wani saƙo zuwa ga cikin halitta, wanda wannan saƙon zai bayyana mana bayyana mai ƙarfi a duk lokacin da muka shiga muka ji irin karamomi da yake faruwa a cikin rayuwar Sayyidatuna Maryam alaihassalam, wanda mun faɗa a cikin karatunmu na jiya. Sayyidatuna Maryam ramzi ne na yarda da karama a cikin addinin musulunci, domin kusan da mun iya ce malamai jumhurinsu sun yi ijma'i Babu wata annabiya mace. Amma idan ka bi tarihin Sayyidatuna Maryamu, za ka ga abubuwa na mu'jiza wanda ake faɗinsa a hannun wali a matsayin karama wanda yake bayyana a hannunta, hatta annabawa suna mamaki. Misali yanzu Annabi Zakariya alaihi salam, yanda zai zo ya ga abubuwan ban mamaki a tattare da Sayyidatuna Maryamu, hakan ya sa ya yi mamaki har ya ɗauki darasi daga wajen Sayyidatuna Maryamu. Wanda in mun tafi gaba a cikin suratu Maryam, abubuwan ma sun wuce yadda duk muke ji idan an je wajen haihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To sai tuna Maryamu bayan ya ga ababen mamaki sai yake tambayanta, anna laki haza, yaya kika samu wannan? Tace huwa min indillah, na same ne daga wajen Ubangiji madaukakin sarki, ba daga ƙoƙari na ba, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, domin Allah yana azurta wanda ya so ba tare da hisabi ba. A nan kamar yadda muka faɗa, sai tuna Fadima alaihi salam, ‘yar Annabi Muhammad, sayyidatu nisa'il alamin alal itlaq, ta kasance bad'atun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ita ma haka ya faru a tare da ita har sai da manzon Allah ya yi godiya wa Allah da Allah ya saka madadin Sayyiduna Maryamu a cikin al'ummansa kuma cikin zuri'ansa, ita ce Sayyiduna Fadima alaihi salam. Amma daga cikin abubuwan mamaki wanda yana daga cikin karamomi ya faru ga sahabban Annabi Muhammad, ya faru da Sayyidina Abu Bakrin, ya faru da Sayyidina Umar, ya faru da Sayyidina Usman, ya faru da Sayyidina Aliyu. Amma ya faru da dukkanin sahabban Annabi karama ɗai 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 ɗai, wanda duk wanda aka zo kansa za a iya cewa ga irin abin da ya faru da shi. Amma da ke mun buga misali da Sayyidina Maryamu, sai muka buga misali da Sayyidina Fatima alaihi salam, wanda yana daga cikin karama mafi ban mamaki da ya faru da Sayyidina Fatima alaihi salam. Wata rana Sayyidina Hassan alaihi salam ya ji kwaɗayin ya ci abinci. Sayyidina Fatima sai ta buƙaci abinci, ta kuma babu. Da Imamu Ali ya shigo ana neman abinci, sai Sayyidina Fatima ta ce masa, to gashi dai Sayyidina Hassan ma na jin yunwa. Imamu Ali ya fita bai san yadda zai samu abincin ba, yana cikin tafiya an ce sai aka samu abincin ya zo da shi wanda ɗan daidai ne abincin. Sai tuna Fatima ta dafa abinci ta gama, ana jiran ci kawai sai ta sallama. Mai sallaman nan sai ya zama roƙo yake yi, bara yake, yana neman a taimake shi, na jin yunwa. To amma kamar yadda muka sani, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sai tuna Fatima take ta yi umarni ta ce a ɗauki wannan kayan abincin a ba wa mabaraci. Mabaraci ya ɗauki abinci ya tafi yana ci, ita kuma Sayyidina Hassan yana nan yana jin yunwa. Imam Ali ya ce ina abinci, tun daga yaro na kuka an idar? Ta ce lallai abinci an gama, amma wanda ya fi mu buƙata ya zo ya nema mun bashi. Imam Ali sai ce to lallai mu sake nemo abinci ne yanzu, amma kin yi abin da muke so. Dama su Allah ya faɗa, inna ma nud'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. To wannan dalili da wannan mukami nata sai ta yi amfani da shi. Imam Ali alaihi salam sai ya fita gari. Imam Ali ya fita tafiya, sai ya je yana neman abinci da zai taho, sai ya saɗi da wani da yana sai da saniya, sai ya tare shi cikin saniya, ya ce nawa da aka sayar min? Ya ce dirhami 6. Dirhami 6? Ya ce eh.